Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum abokan hira, ina mai farin cikin sanar da ku cewar tashar mu ta Abokiyar Hira ta cika mabiya 100,000. Kuma a dalilin haka ne yasa na shirya wasu kyaututtuka ga marubutanmu waɗanda muka karanta labaransu a cikin wannan tasha, da kuma mabiyanmu waɗanda suke commenting kuma suke mana like, suke ƙara ba mu ƙwarin gwiwa kawo labarai da suka kawo mu har wannan lokacin. In Allah yarda, ranar Litinin 11 ga wata za mu karanto sunayen waɗanda suka samu waɗannan kyaututtukan, don haka ku kasance tare da ni. Na gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 36. Halima. Sati na 2 asibiti kafin aka sallame ni. Zuwa lokacin kuma alhamdulillah na samu sauƙi sosai, ko in ce na yi matuƙar ƙoƙarin ganin na yakice damuwar da ke raina, ko don in samu in bar gadon asibiti. Domin a zahiri ba su da maganin matsalata. Kamar yadda kullum dakta yake nanata min, ni zan yi wa kaina maganin matsalata, in cire koma menene na sa a raina yake neman halaka ni. Zama ya yi min karatun yaya da ƙanwa kamar yadda ya ce. Ki dubi yadda hankalin iyayenki da 'yan uwanki ya tashi duk saboda ke. Ki kalli 'ya'yanki da har yanzu ba su san ina suka dosa a rayuwarsu ba. Idan kika bari damuwar wani can ta kashe ki, su kika yi wa asara. Domin tun kina raye dai kin ga alamar cewa da ke da babu a gurinsa duk ɗaya. Tunda tun bayan da aka kawo ki ban ga wani da aka nuna min a matsayin shine mijinki ba, kuma na san kina da aure. Da haka ki wa kanki karatun ta natsi Halima. Ki san me ya kamace ki. Idan ma za ki mutu to ki mutu akan abin da kike da daraja a gare shi. Daga lokacin na fara ƙarfafa kaina, domin da gaske na yarda idan na mutu iyayena da 'ya'yana su ne suke kan gaba gurin asara. Yadda kuma suke zagaye da ni kullum cikin nuna kulawarsu. Idan na ci gaba da ɗora musu damuwata na sani Allah zai iya kama ni da haƙƙinsu. An sallame ni da tarin gargaɗi akan abubuwan da zan kiyaye. Muka koma gida na sake buɗe sabon babin zaman ɗaki domin ba na son kowace hayaniya. Yan dubiya da ke zirga-zirga a gidan kuma takura min suke. Shi yasa na zaɓi in zama na a ɗaki ko na samu damar yin tunanin da likita ya ce in daina. Amma ba zan iya ba. Ya zama min kamar mahaɗin rayuwata ne. Tunda ba zan iya buɗe baki in faɗa kowa damuwata ba. Sai dai in yi ta tattauna ta a tsakanin ƙwaƙwalwa da zuciyata. Ranar da na yi kwana 3 da fitowa daga asibiti, har lokacin tsakanina da mama tsantsar kulawa ce. Kamar za ta maida ni ciki ta sake haifo ni haka take ji da ni. Da sanda na kalle ta tana min hidima, na tana furucin Bilal, sai na ji wani abu kamar dutse ya danne min ƙirji. Kamar kullum, bayan ta taimaka min na yi wanka na shirya, ta fita ta dawo da tire ɗin da ta ɗoro min breakfast. Haka ta zauna tana tausa ta har sai da na ci da yawa, kafin ta ɗauke ta sake dawowa da ruwa. Ta fito da magunguna na ta bani na sha. Sannan ta ɗauko min wayata da na jona a caji ta ajiye a kusa da ni tana cewa ga wayarki nan, ta yi caji. Sai ki kunna don ƙila ana ta neman ki ba a samu ba. Kaina yana ƙasa ban ce mata komai ba na ja wayar na tura a ƙasan fulo. Damuwa zan ƙara a kaina idan na kunna ta, don haka gara ta ta zamanta a kashe kawai. Ganin ta gyara zama tana kallo na yasa na ji zuciyata ta shiga bugawa da sauri. Dan na san da wahala idan ba zancen Bilal za ta min ba. A tsawon sati 2 da na yi a kwance ko bisa kuskure ban ji wani ya ambaci sunansa ba. Na san kuma bai zo ba, babu kuma wani nasa da ya zo. Na san kuma dama babu yadda za a yi su ci gaba da yi min shiru. Dole akwai lokacin da za su tambaye ni dalilin zuwa na gida da kuma dalilin ciwo na. Amma ba na zaton ina da amsar da zan bayar a nan kusa ko a gaba. Ta yaya zan faɗa musu alaƙar banza na kama Bilal yana yi da wata mace a waje? Da wani ido za su ci gaba da kallonsa? Ba shi ba, ina zaton har ‘ya'yana sai martabarsa ta taɓa idan wannan magana ta fito. Shi yasa na yi wa kaina alƙawarin shanye baƙin ciki na ni kaɗai, ba zan taɓa faɗa kowa ba. Tunda dama damuwa ta ce, bai kamata kuma na ci gaba da raba baƙin ciki na da su ba. Halima, magana nake so mu yi, ta faɗa, hakan kuma ya sa bugun zuciya ta ya ƙaru da gudu. Na kalle ta kafin na sake sadda kaina ƙasa. Yana ji ta yi murmushi mai sauti kafin ta kamo hannuna cikin nata ta ce, me ya faru Halima? Na yi kamar ban fahimci me take nufi ba. Hakan yasa ta sake cewa ina nufin me ya faru tsakaninki da Bilal? Jimnai, amsoshi da yawa suna yawo a kaina, amma na rasa wacce ta dace in bata. Yadda take kallo na kuma na san ko me zan faɗa mata aka san gaskiya za ta gane. Amma kuma dole in mata ƙarya, domin wannan gaskiyar ba mai faɗuwa ba ce. Cikin ina na ce, babu komai mama.
Babu komai kika ce? Babu komai ya kawo ki gida ƙarfe 7 na safe, kuma tun da ya tafi bai sake waiwayar ki ba? Ta faɗa tana tsare ni da ido. Na ɗauke kaina gefe na ce tafiya zai yi, shi yasa ya kawo mu gida. Ta yi shiru, da har sai da na saci kallonta na ga ita ma ni take kallo. Da alama ta rasa abin faɗa ne shi yasa ta yi shiru tana kallo na. Can ta ja numfashi ta ce ba wasa nake yi ba Halima. Ki faɗa min wace damuwa gare ki a aurenki da har take barazana ga rayuwarki. Ba ta fuska ne kamar zan fashe da kuka na ce ni fa na faɗa miki babu komai mama. Idan da akwai aikin san ba zan ɓoye miki ba zan gaya miki ko? Shiru ta sake yi kafin ta miƙe a sanye tana cewa shikenan. Daga haka ta fice daga ɗakin. Na bi ta da kallo jiki a sanye ina jin kamar na tashi na bi ta na faɗa mata, amma kuma ba zan iya ba. Cusa kaina ne a cikin filo na fashe da kuka. Dan daga ranar kuma mama ta janye min, duk wata hidima da take min da kanta ta saki, sai Zainab ce take yi ko kuma in yi wa kaina. Hakan kuma ba ƙaramin ƙara min damuwa ya akan wacce nake ciki ba. Do gidan sai ya min babu daɗi. Abba ya koma Lagos, Amira ta koma makaranta. Al'amin dama tun da aka kwantar da ni Anti Labiba ta tafi da shi gidanta, har ma ta saka shi a makarantar su Inaya ya fara zuwa. Sharifa kuma Mama Fauziya ce ta ɗauke ta da muka dawo, saboda na huta kar ta riƙa damuna da rigima. Da haka daga ni sai Mama da Zainab, sai kuma su Suraj a bakin gate. Duk sai gidan yi min faɗi babu daɗi. Tarairayar da nake samu an janye min tallafi. Kusan magana ma sai ta zama dole sannan take min. Ranar da na cika sati ɗaya da dawa ta daga asibiti, wanda ya kama sati 3 kenan da barowa ta gidan Bilal. Ina zaune a falo na zuba TV ido. Gajiya ne da zaman ɗaki na fito. Yana zama kuma mama ta tashi ta fita can tsakar gida ta fara aikin da ban san na menene ba. Ni dai na fahimci kawai zama tare da ni ne ba ta so. Har na yi kamar na bi ta sai kuma na fasa na zauna. Dama tun da Anti Labiba ta zo jiya, na ga tana wani hararata, na san sai ta sake ziga ta. Ilai kuwa gashi nan. Yana nan zaune, a zahiri TV nake kallo, amma a baɗini na yi zurfi cikin tunani. Ni da kaina na san na zama wata iri. Na yi rama mara fasali. Duk da yadda mama take matsa min akan cin abinci, amma kamar yana bin rariya ne yana tsiyayewa. Dan babu abin da yake nuna a jikina. Azabar tunani da kuncin da ya cunkushe min zuciya, su suka hana sassan jikina karɓar abincin su sarrafa shi yadda ya kamata. Daga waje na riƙa jiyo murya kamar murya Hansa'u suna gaisa da mama. Ba zan iya tuna rabon da na yi magana da ita ba, da an ɗan ɗauki lokaci mai yawan gaske. Tun kafin na haifi Sharifa. Wani zuwa da ta yi ta je gidana ta tarar da abincin da Bilal ya auna min zan dafa. Ta yi min magana akan kada na kuskura na fara rayuwar da a gaba zan zo ina kuka da kaina. Har ta yi ikirarin za ta gaya mama halin da nake ciki. A sannan haka na rufe ido na gaya mata maganganu son raina. Kuma na ce ta fita a duk wata sabga ta gidan aure na. Ko da take ɗaga kafaɗa tana iya yi, ai sai dai idan ba za ta faɗi gaskiya ba. Amma ita ma tana da tata matsalar. Ƙila ma halin da take ciki ya fi nawa, don haka kowa ya ji da kansa. Idan gulma ce za ta riƙa kawo ta ni na yafe, kada ta sake zuwa inda nake. Haka muka rabu dutse a hannun riga, ta kuma ɗauka min alƙawarin ba zan sake ganin ƙafarta a gidana ba. Dama kuma duk cikin ƙawayenmu, ita kaɗai ce take nan har sannan. Dan su bebi su Zainab mun daɗe da yin uwa ka ubanka. Tun bayan haihuwar Al'amin da suka same ni har gida za su gaya min maganar banza akan wani labari da ya baza gari, wai komai daga gidanmu aka min. Nan ma na musu tatas, na ce ni na gode wa Allah ina da gatan da za a min a gidan namu. Su da suke takama da miji, ran da bai musu ba sai in ga inda za su kama. Shi kenan muka yi baran-baran suka fita harkata. Ido na akan ƙofa har ta shigo falon, cikin kyakkyawar shiga a baya da ta yi matuƙar karɓarta. Ko dan na jima ban ganta ba, sai na ga ta ƙara wani kyau da kwarjini, ta sake zama babban mace. Kana kallonta ba sai an gaya maka nutsuwa da kwanciyar hankali sun bi jikinta ba. Da sauri ta ƙaraso inda nake tana kallo na, kafin ta rungume ni lokaci ɗaya ta fashe da kuka, wanda kamar ni ma jira nake na fashe da kukan da na daɗe ina so na yi, amma damuwar mama ta saka nake haɗiyewa. Rungume da juna muna kuka kamar ƙananan yara muka shiga ɗakina. Kan gado muka zauna muka ci gaba da kukan zuwa wani lokaci, kafin ta sassauta nata, ta fara rarrashi na, wanda da kyar muka yi shiru a ƙarshe. Halima, me ya faru? Me ya zafi a duniyar nan kika mai da kanki haka Halima? Kina kallon madubi kuwa? Ta faɗi tana ɗauke sababbin hawayen da suka fara zubo mata. Na kwanta da kaina a kafaɗa ta nace Hansa'u ƙirji na zafi yake min. Zuciyata ina jin kamar za ta fashe. Me kika ajiye a zuciyar taki? Ki amayar da koma menene Halima, za ki samu sauƙi.
Duk wani nauyi da kike ji zai sauka. Ta faɗi tana ɗago ni daga jikinta. Na yi shiru ina kallonta. Tabbas ina da buƙatar fitar da abin da yake ci min zuciya tun bai gama yi min illa da ba za ta gyaru ba. Na buɗe baki da niyyar magana, sautin muryar Bilal ya shiga yawo a kunne na san da yake cewa kafin su zage ni sai sun fare miki dariya sun ce Allah ya ƙara. Halima, duk wanda kika faɗa aibu na laifinki zai gani ba ni ba. Tana hakan yasa na rufe bakina ba tare da na ce komai ba. Na zame daga riƙon da ta min na kwanta ina ajiyar numfashi. A hankali ta ce, ba zan miki dole akan ki faɗa min me yake damun ki ba. Amma ki sani barin kashi a ciki baya maganin yunwa, Halima. Me ya riba ki kiraye cikin fushin iyaye, Halima? A ce da ki faɗi damuwarki wacce kulawa ce ma har ta saka aka damu da aji domin a nema miki mafita, amma ke kin gwammace ki ƙara jefa kanki a cikin wani bala'in ta hanyar shiga fushin iyaye? Ni dai ban san ki a haka ba, ban kuma san me ya canza ki ba. Shi yasa ko da na yi fushi da ke na ce zan fita sabga ki bana iyawa, saboda na san ke ɗin a yanzu ba Halima da na sani a baya bace. Kuma kina buƙatar mu domin idan ki ya buɗe ki gane gaskiya a yadda take. Ki fita daga igiyar zaton da kike ciki. Amma kuma duk yadda muka so mu taimake ki, har idan biki so ba babu hali, tunda ba za mu miki dole ba. Amma ina so ki sani, rai ɗaya ne, kuma a duniyar nan babu wani namiji da ya cancanci sadaukarwa rayuwa. Domin a yau kika mutu, a gobe zai samu madadinki. Na sani kuma ko a yanzu kin ga izina da ranki biki mutu ba, to ki hasashen makomar 'ya'yanki a bayan ranki. Sai ki yi kanki hisabi kan abin da ya kamata ki. Ta ƙarasa tana miƙe haɗi da ɗaukar jakarta. Da sauri na riƙo hannunta ina juya kai, lokaci ɗaya hawaye ya ɓalle min. Na ce ba zan iya gaya mama ba Hansa'u. Anti Labiba fa, ta faɗa. Sai na saurin girgiza kai na ce gara kowa a kanta. Murmushi ta ta koma ta zauna. Ta dafa kafaɗa ta ce ban sani ba ko har yanzu kina ɗauka ta a irin matsayin da kike da shi a gurina. Na yi shiru ina kokawa da muryar Bilal da ke nanata min kaina zan tozarta idan har na tona asirinsa. Da hannu biyu na toshe kunnuwana kafin na fusgo magana da ƙarfi na ce matan banza yake bi Hansa'u. Wannan magana kuma ta sa na ji kamar na buɗe wata ƙofa cikin zuciyata. Don haka tiryan tiryan na shiga koro mata bayani tun daga aurena da Bilal. Duk wani abu da na haɗe sai da ya samu hanya ya fito da kansa na furta Hansa'u shi. Har da furucin da ya akan mama ban rage ba sai da na amayar mata. Haka muka rungume juna ni da ita muka yi kuka. Babu mai rarrashin wani. Mun daɗe a cikin yanayin kafin ta miƙe tana cewa zan je na da Halima. Idan na zauna yanzu ina kallon ki ba zan samu ƙarfin gwiwa ce miki komai ba. Zan je gida, amma komai dare zan dawo. Ban ɗago na kalle ta ba na ɗaga mata kai alamar to. Bayan tafiya ta na riƙa jin kamar an kwashe min wani ɓangare na jikina. Tsabar yadda nauyin da ƙirjina ke min ya ragu, yana tsaka da kukan bacci ya kwashe ni. Da na farka kuma sai na riƙa jina kamar ba ni ba. Babu wani abin da nake ji yana min yawo tsakanin ƙirji da maƙogwaro. Haka na ƙarasa yinin rana. Har na fitar da rai da dawowa Hansa'u sai ga ta lokacin ƙarfe 9 har ta gota. Fuskar ta duk ta tashi, da alama bayan tafiyar ta kuka ta ci gaba da yi. A ɗaki muka sake ƙulewa, ta faɗa min maganganun da suka yi tasiri sosai a cikin ƙwaƙwalwata. Abu uku da na fi riƙewa cikin maganganunta, tunatarwa da ta min akan addu'a. Halima, tun ba yau ba na san kina da sakaci gurin addu'a. Ki sani Allah yana fushi da bawan da baya roƙonsa. Ko da a ce Ubangiji ya hore maka komai a rayuwa, ka kasance mai godiya a gare shi, kuma ka ci gaba da masa naci da roƙon ya taya ka tattalin abin da ya baka. Ba kuma shi kenan idan buƙatar ka ta biya sai sanda ka sake faɗa cikin wata damuwar ne sannan zaka tuna Allah ka sake roƙonsa ba. Shi yasa sai ya bar mu da iyawarmu, mu gani idan mu ɗin za mu iya da kanmu. Abu na farko da zaki fara shine ki gyara tsakaninki da mahaliccinki. Kin ga addu'a Halima, tasirin ta yawa ne da shi. Addu'a takan canza kaddara daga mummuna zuwa kyakkyawa. Hatta da Bilal addu'a za ta iya canza miki shi. Ubangiji yana son bawa mai naci da ƙasƙantar da kai akan buƙatarsa. Wani kuka ko ajiye abu a rai ba zai ƙare ki da komai ba. Abin da ya fi miki shine ki dage ki ta roƙon Allah, kar ki gaji. Lokaci ya wuce da za mu kwanta mai bacci da cewar wai ai komai daga Allah ne. Haka ne, amma kuma ba za ka taɓa haɗa nasarar rayuwarka da ta wanda ya hana idanunsa bacci ya roƙi Ubangiji ba. Kamar ka kwanta a ɗaki ne kana tsammanin a ruwan sama abinci ya faɗo ka ɗauka ka ci, ba tare da ka fita kayan aikin da zai samar maka da kuɗin da za ka sai abincin ba. Kada kuma ki ɗauka a sanda kika so, a lokacin addu'a ki za ta karɓo. Ko kuma idan biki samu biyan buƙatar ki ba a lokacin, ki ce kin daina. A'a, shi Allah ba haka yake ba. Ubangiji ya fi mu sanin kawunan mu.
Ya fi mu sanin abin da zai fi zama alkhairi a rayuwarmu. Wani lokacin mukan nace abin da ba alkhairi ba ne a tattare da mu, shi kuma sai Allah ya bar mu da shi, domin hakan ya zame mana izina. Idan kuma muka laƙanci kuskuren mu muka koma masa, sai ki ga ya canza mana da abin da tun farko yake shine mafi alkhairi, amma muka guje masa. Kina son Bilal, kuma ni ba zan ce ki rabu da shi ba. Duk da ba zan miki ƙarya ba, har raina zan yi fatan haka. Amma kuma ba muke da rayuwarmu ba, ba kuma mu isa mu kauce wa ƙaddararmu ba. Don haka addu'a dai ita zaki, kuma ki yi ƙoƙarin gyara tsakaninki da mahaifanki, domin fushinsu ba ƙaramin masifa ba ne a tattare da ki. Shi kaɗai ya isa ya hana addu'ar ki yin tasiri. Ki nemi yardar su, sai ki ga komai ya zo miki cikin sauƙi. Abu na ƙarshe da zan gaya miki shine, ko da Allah ya ƙaddara ci gaban zamanki da Bilal, duk da dai kin riga da kin yi gini da tubalin toka, amma lokaci bai ƙure miki ba. Za ki iya rusa ginin nan ki faro shi daga farko, ki yi sabon foundation. Idan kin fahimci abin da nake nufi, duk abin da za ki yi shi bisa gaskiya. Aure ibada ce, ba wai soyayya ba Halima. Sannan a cikin biyayya aure kanta, za ki iya kai kanki wuta a maimakon aljanna. Don haka dole ku sa Allah a gaba, kuma ku ɗora aurenku bisa doron shari'a domin samun dacewa. Haka ta tafi ta banni cikin tunani. Tabbas na yarda da sakaci na gurin addu'a. Ina ƙoƙarin kiyaye sallolina na farilla. Idan na idar kuma zan yi ‘yan gajeren addu'o'ina, shikenan ba na ɗora da nafila. Dan ina gida mama ta yi iya ƙoƙarinta gurin ɗora mu a hanya. A duk sanda za ta tashi cikin dare za ta tashe mu. Wani lokacin na sallar ido na cike da bacci. Wani lokacin da ta fita zan mai da kaina na kwanta. Haka azumin Litinin da Alhamis, tun ina kirawa kaina ulcer ƙarya don kan na yi har ta gasken ta kama ni. A hakan ina lallaɓawa, amma da na koma hannun Bilal sai kuma ya sake taɓarɓarewa. Domin shi ma dai baya ga sallah biyar ta farilla, ban ce yana wata nafila ba. Haka azumi na sha in ce masa mu tashi mai azumin Alhamis da Litinin, amma ya ƙi. Wani lokacin ma ni zan ɗauka, ƙarshe sai ya sa na karya shi. Kai ko sallah ne na zauna ina doguwar addu'a, muddin yana kusa sai ya san yadda ya tayar da ni. Har cewa yake wai idan mace tana doguwar addu'a da wuya idan ba ƙarar mijinta take kaiwa gurin Allah ba. Da sakaci irin nawa da rashin ƙarfafawa da na samu daga gare shi, duk ya sake taɓarɓara komai na ya zama sai a hankali. Lissafi na rayuwata gaba ɗaya Bilal ne, ko addu'a zan yi shi ne. Ba ni da wani buri a koda yaushe sai yadda zan yi na burge Bilal na samu soyayyarsa. Ta yadda ba ni da wata addu'a sai tasa. Ban kuma taɓa bambancewa ba domin zuciyata ta riga ta amince shi ɗin ne alkhairi a gare ni. Gashi kuma Ubangiji ya mallaka min shi. Sai dai kuma mallakar tasa bata zame min komai ba face fitina. Domin duk wani abu mara kyau da zai same ni yana da nasaba da Bilal. A tarayya ta da shi baki ɗaya zan iya cewa Al'amin da Sharifa ne kaɗai abin ƙwarai da zan ɗaga na ce na samu ta silar Bilal. Baya ga haka sai tarin nadama da dana sani. Kwana nan ina saƙa da warwaran mataki na gaba. Barin Bilal ko kuwa ci gaba da zama da shi. Kamar yadda ta ce zaɓi na ne, duk kuma abin da na ɗauka babu mai ce min saboda me. Domin ni na san daɗi na kuma san wahalar da ke tattare da zama da shi. Amma kuma dole na tsaya na yi tunani mai kyau ko saboda goben ‘ya'yana. Bilal. Tun barinsa gidan su Zulaiha komai ya sake dagule masa. Tunaninsa ya tsaya, kwata-kwata ya kasa tantance me ya kamata ya yi. Batun a ce ya haƙura da Zulaiha ma bai taso ba, domin kuwa hakan ba mai yiwuwa ba ne. Amma bai taɓa zaton za a yi masa tsiyen aurenta irin haka ba, musamman a wannan lokacin da yake cikin tsaka mai wuya tsakaninsa da Halima. Tabbas yana son Halima, tana kuma da matsayi na daban a zuciyarsa. Domin ya san halacci, ya kuma san a zamanin yanzu samun macen da za ta so shi tsakani da Allah irinta, kuma ta kyautata masa da jikinta da aljihunta, abu ne mai matuƙar wahala. Kawai shi ma bai san dalilin da yasa ya kasa kwatanta mata kyautata da take masa ba. Yanzu kuma wannan abin da ya gifta duk ya sake lalata komai. Dan da har ta iya tafiya gida da kanta, tabbas ya san ta kai ƙarshe ne. Don haka zai bata lokaci don ya san fushinta ba zai ɗore ba. Kila ko bai bi ta ba ma idan ta sako da kanta ita za ta neme shi, kamar da yadda suka saba. Fatansa kawai shine ta rufa masa asiri, kada ta furta wani abu da zai jawo zubewar mutuncinsa a idanun 'yan gidansu, musamman abbanta. Hakan ya sa ya shirya ya tafi Abuja saboda Jalila da take ta kiransa. Har tana ikirarin idan bai zo ba ita za ta taho. Satinsa 2 a can, a iya tsawon kwanakin nan da ya kuma, har ita kanta sai da ta fahimci baya cikin nutsuwarsa. Bai tsammaci zai damu da tafiyar Halima haka ba, kuma ya kasa kiranta.
Saboda zuciyarsa da ke raya masa idan ya kira ta, zai buɗe ƙofar da za ta sake zuwa masa da wani rainin ne. Gara ya rabu da ita da kanta, idan ta huce ya san za ta neme shi su daidaita. Sai dai kuma wani ɓangare na zuciyarsa yana raya masa rashin kyautuwar abin da yake yi ɗin. Ya mata laifi, kuma ya kamata ya rarrashe ta, ya nuna mata ya karɓi kuskurensa, ba wai ya wofintar da ita haka nan ba. A bakin Hajiya ya ji ashe ma ba ta da lafiya har ta kwanta a asibiti. Ya kuma ji babu daɗi sosai, dan a ranar sai da ya kira wayarta amma ya ji ta a kashe. Kuma dai ko giyar hauka ya sha ba zai fara kiran wani daga cikin ahalinta da sunan ya tambayi halin da take ciki ba. Dole ya haƙura ya bar damuwarsa a ransa, akan sai ya dawo tukunna ya je ya duba ta. Yanzu yadda zai samu ya shawo kan Hajja da ta kunno masa wuta akan zancen Jalila, har ta samu kawu Sani ta gaya masa ya sanar da yayyen Bilal ɗin da suke uba ɗaya. Za a je nema masa aurenta. Da na har ta fara shelanta a dangi da makwabta da suke ta surutan an ce wai bakin cikin Bilal ne ya ɗora Halima ciwon zuciya, ya kuma kora ta gida can iyayenta su yi jinyarta. Labari na iske ta tarka sababi, tana ta tijara wai sun ɓata a ɗanta suna. Saboda sun rufa mata asiri ba su faɗi abin da ta yi ba har ya kore ta gidan, shine za su bibiye su da shari. Ba tsoron Allah ta riƙa shirga mutane ƙarya akan wai aure zai ƙara, shine ta nemi ta illata shi. Da bata samu nasara ba shine ta ci shinkafar ɓera. Dalilin da ya saka ya mai da ita gidansu kenan, kar ta mata a liƙa masa sharri.
Ai Hajja za ki ga sharri ganin idonki. Wannan tsohuwa sai ta kai Bilal ta baro. Ko da yake gashi nan ya sha tafi ƙarfinsa, don na tabbatar abin da ya ci doma ba zai bar awai ba. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.